Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman kasuwar musanyar 'yan wasa, tunda nan ne hankalin duniya fi karkata, nan ne hankalin kowa da kowa yake a daidai wannan lokaci. Duba da cewar kowa yana fatan ƙungiyarsa ta inganta tawaga domin ganin cewar ana dab da shiga watan Agusta sai shirya tunkaran kakar wasa mai kama shekara ta 2024 zuwa 2025. Akwai rahotanni daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ƙwarai da gaske a cikin wannan tattaunawa. Duba da cewar a daidai wannan lokaci ƙungiyar a iya cewar ta ma kammala karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda ita ma Arsenal din ba mu barta a baya ba, akwai bayanai ko shakka babu. Akwai rahotanni daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, dole ba mu shiga Chelsea ina gaya maka. Kazalika akwai bayanai da ke fitowa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Nico Williams da suke zaurce, duba da cewar ƙarshen makon nan rahotanni sun karaɗe ko ina kan makomar wannan matashin ɗan wasa wanda yake ƙoƙarin sauya sheƙa zuwa wata ƙungiya, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Tun daga PSG ta riƙe wuta, Athletic Club ita ɗin ma tana da fata mai kyau na cewar Nico Williams zai ci gaba da zama a cikin ƙungiyar. Za mu dubi waɗannan rahotanni da suke fitowa kan ɗan wasa Nico Williams. Kafin mu je Real Madrid mu ji bayanai daga bakin ɗan wasa Endrick na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda ta gabatar da shi a hukumance a matsayin sabon ɗan wasanta, kuma ta tabbatar da lambar rigan da wannan matashin ɗan wasa zai sanya a kakan wasa mai kamawa. Akwai rahotanni daga Liverpool ita ma bayan wasan sada zumunta da ta murza ƙwarai da gaske. Za mu dubi cikin ƙungiyar mu ga shin menene da menene yake fito a cikin ƙungiyar shirin tunkaran kakar wasa mai kama ƙarƙashin jagorancin Arne Slot shekara 9 bayan mai horaswa wato Jurgen Klopp ya bar ƙungiyar, yanzu za su tunkari kakan wasa na farko babu shi. Za mu dubi bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ɗin ƙwarai da gaske a cikin wannan tattauna da idan Allah idan ka kasance tare da ni. Kafin mu je ko ina, ƙwarai da gaske dole ne mu taya ɗaya daga cikin mu, ɗaya daga cikin mutane masu bibiyan wannan shafi, Nura Wailare na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda tabbas ya tabbatar min da cewa mai ɗakinsa ta samu ƙaruwa, ko in ce sun samu ƙaruwa yanzu kan jimilla gabaki ɗaya. Mai ɗakinsa ne ta samu ƙaruwa da ɗa namiji, ya tabbatar min da haka, har hoton yaro ya tura min ƙwarai da gaske na gan shi, masha Allah kawai za a ce. Sai dai mu ce Allah ya raya, Allah kuma ɗayi ba, amma Allah ya sa kare goyi bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Nura, kar ya goyi bayan Barcelona, ka sama masa wata ƙungiya dai banda Barcelona. Amma dai mataki na farko Allah ya raya shi cikin addinin musulunci, Allah kuma ya albarkaci rayuwarsa, shine addu'a a wannan mataki. Duba da cewar Nura Wailar ɗaya daga cikin masu bibiyan wannan shafi sun kafe kai da fata, kullum faifan bidiyo akan idan sa ake sakawa, ya samu karuwa ƙwarai da gaske. Dole mu taya shi da murna a daidai wannan gabar saboda wannan karuwa na musamman da ya samu daga wato mai ɗakin sa a daidai wannan lokaci. Kafin mu tsallake ƙungiyar ta Barcelona, na ga muku yau dabadun wasan da Chelsea suka murza ba da daga Barcelona za mu faru. Saboda ba akan Nura Wailara bayanin ya tsaya ba, akwai Ahmad shi ma na ƙasar wato Algeria, magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, da ya saka mana data mai kauri a daidai wannan gabar. Yace a ci gaba da ka bayani a cikin ana kasuwar musanyar ɗan wasa yanzu bai kamata a ce ana samun ɗaga kafa data baya shiga waya na ba, saboda ya kamata a ce ko da ina kan bincike. Na ji masa kar ya damu, ko na minti guda ba shi da matsala ko kaɗan. Dan bayani kam za a ci gaba da kawo su, kuma mun kafe kai da fata za mu ci gaba da kawo wannan bayani insha Allah har sai ma ka ba mu haƙuri ka ce ya isa. Shafin kun ya shahara wajen ka bayanai ƙwarai da gaske, kuma a ko ina kake a faɗin duniya idan har ka lalube mu kai subscribing baka da matsala ko na minti guda, faifan bidiyo yana sauka a sanyin kowane safiya da yardan Allah. Mu dangana cikin tattaunawar amma mu ajiye Barcelona a gefe yanzu tukuna, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Wasan sada zumunta fa aka murza, ba wani abu ba. Na ga mutane a duniyar ƙwallon kafa kowa ya so Chelsea a gaba, ana ta bayanai a kansu ta ko ina, gabas da yamma, kudu da arewa. Mu ajiye bayaninsa a gefe amma mu dubi wannan wasa da Chelsea ta murza. Ina rahotannin da suka yi ta Safa da Marwa a cikin sansanin Chelsea na cewar 'yan wasa sun gamsu da abin da Enzo Maresca yake so yi, 'yan wasa suna jin daɗin irin salon da ya kawo, 'yan wasa suna ganin cewa an samu canji daga abin da Mauricio Pochettino tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ke koya musu da wannan mai horaswa da ya zo ke koyar da 'yan wasan ƙungiyar. Shi kansa Enzo Maresca na ga koma ya zauna ne kawai yayi tagumi ya kama kansa saboda abubuwa sun rincaɓe ba kanta. Celtic ta kama Chelsea ta bata ruwa da kyau, ci 4-1 suka doke su a wannan wasa da suka murza na share fage shirin tunkarar kakar wasa mai kamawa. Abin da zai dame ka shine su ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rangers da suka tashi sun kama matasan 'yan wasan ƙungiyar ma da aka saka bayan hutun rabin lokaci sun zuba musu biyu, sai da suka bari wasan ma ta nutsa kafin suka zura ƙwallaye biyu a ƙarshen wannan wasa, sai da ya gama sauye-sauyensa kaf suka zura wannan biyun. Lokacin da manyan kuma suke ciki, 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea su ma sun karɓi ƙwallaye biyu.
Abin da zai baka mamaki shine su Wesley Fofana nan duk sun buga wannan wasa, su Levi Colwill duka sun buga, kai har da mai tsaron ragansa da yake ta hayaniya akan Robert Sanchez da ake cewa ya iya buga ƙwallo daga gabansa. Duk ƙwallon da aka bashi timawa kawai yake, ɗirka ta yake cikin fili, ɗirka ta yake cikin fili. Ai tunda su na ga suna zifi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea sun fito tun kafin a je ko ina, nace to labari ya dawo sabo. Billahi lazi kafin ma riga ta jike an fara korafe korafe a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Abubakar Umar yan gaggiya zo yana wai yan sa ido menene menene kaza kaza, dan tura masa hoton Levi Colwill ya shaƙe wani kawai wasan da suka buga kafin wannan kara, wasan da suka buga da idani ni ba san su da farkon nan na manta. To wannan wasa ne aka wannan shaƙe shaƙe, ba wannan wasa da ƙungiyar ta Chelsea ta sha kashi da ciwo da ɗaya ba. Chelsea abubuwa sun rincaɓe tun kafin a ji ko ina, ina ga muku. Amma na riga na ga muku tun a ƙarshen kakar ta gabata, sallaman Pochettino ba shi ba ne mafita, saboda me? Duk mai horus wanda zai zo zai ce zai faro ne daga farko kamar yadda Pochettino a kakan wasan da ta gabata. Yanzu yana ƙoƙarin sanin shin su wane ne ma 'yan wasan da suke sansanin ƙungiyar ta Chelsea. Kamar da duk wannan hayaniyar da yake na cewa ya kalli wasanni ya bibi Chelsea kakan da ta gabata, duk wannan maganan banza ne. Ina gama baka san 'yan wasa ba sai ka haɗu da su kun yi magana kun kuma shiga filin atisaye ka kalle su sun buga wasa da gaske kafin ka san shin menene wani zai iya a lokaci kaza. To abin da Enzo Maresca yake guduwa kenan, kuma yanzu gashi ya fara fuskantar wannan ƙalubale tun kafin a je ko ina. Chelsea za ta ci gaba da irin wannan gwagwarmaya, za ta ci gaba da irin wannan gwagwarmaya har sai kakan wasa ta kama kafin su farfado. Nan ma sai an ɗauki hanya kaɗan an yi nisa kamar kusan yadda suka a kakar da ta gabata ƙarƙashin jagorancin mai horaswa Mauricio Pochettino wanda ya adabo da ƙungiyar bayan sun raba gari a tsakaninsu. Shine lissafin. Kuma Chelsea na ga maka idan babu Cole Palmer, Chelsea kawai wani ƙungiya ne na ga ba su da bambanci da wani ƙungiya ne ma zan ce a wannan mataki wanda muka rina. Ƙungiyar Angongo da suke buga ƙwallo a jar ƙasa ba su da wani bambanci, ina ga muku. Shi Cole Palmer nan shi kaɗai ne yake saka abubuwa su faru a cikin togar. Raheem Sterling, Mykhailo Mudryk, Noni Madueke duk shiririta ne kawai. Amma Maguire ɗin nan ya iya ƙwallo, na ga maka ya san aikinsa, kuma lamba 9 ne mai nagarta ƙwarai da gaske. Christopher Nkunku ma yanzu yana da kwallaye biyu cikin wasanni biyu, amma huɗu aka ji Chelsea wa yake ta wannan. Kwarai ku da gaske ina ga abu biyu da Chelsea kawai za ta yi ɗauka wannan wasa shine ɗan wasa Christopher Nkunku da kuma Maguire. Kwarai da gaske 'yan wasa ne wanda za a je ga mataki na gaba da su. Amma ɓangaren tsaron bayan da na ga maka duk ka zuba su a kwandon shara. Ka kalli ƙwallo na huɗu da aka zara ne kuma wani ɗan wasan ba da wannan kyauta ya bayar wa ɗan wasan ƙungiyar ta Celtic kawai zo ya gara ta azari aka wuce wajen. Mu ajiye Chelsea a gefe, ba su da wani shiri da suke na ganin sun yi wani cefane a wannan mataki face mai tsaron raga Philip Jorgensen da za su cefano daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal, wanda dukkan yarjejeniya ta kullu, komai ya kammala, abin da ya rage kawai shine dan wasan ya sauke ka zuwa ƙungiyar ta Chelsea. Mu ji bayani a hukumance daga bakin ƙungiyar. Na ka san sai wani yaro wai wanne ne sunansa, kai kaga sunan yaron ne, subhanallahi. Allah kyauta lamarin kawai shine abin da zan ce. Enzo Maresca abubuwa sun ɗauki hanyar rincaɓewa tun kafin a je ko ina a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kai mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin ƙungiyar ta Chelsea mu dangana wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Angon ƙarni ya ce Barcelona talakawa ne, wato Nura Waila da Kina. Talakawa ne kaza da kaza da kaza, amma abin da zan gaya maka shine na jaddada wannan bayani, zan ƙara jaddadawa. Duk wani rahoto da yake fitowa daga birnin Barcelona, daga duk wata majiya mai tushe, abin da suke jaddadawa shine Barcelona tana da kuɗin da za ta iya biya domin ta cefano Nico Williams. Barcelona tana da gurbi da ta ajiye wa Nico Williams, daga zaran ya so shi zuwa ƙungiyar za ta masa rajista a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Duk sun riga sun ajiye wannan a wannan mataki da ake. Abin da ya rage kawai shine dan wasan ya ba da ba'asi wa Barcelona, ce ku je ku biya kuɗin fansa a shalkwatar hukumar gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, shikenan magana ya riga da ya kare. Abin da har yanzu Nico Williams bai faɗa ba kenan a wato yunkurinsa na ganin cewar ƙungiyar ta Barcelona ta kammala ɗaukar sa kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. An bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Athletic Club ita ma tana nan tana aiki tukuru domin ganin cewar ta gamsar da ɗan wasan ya zauna a cikin sansanin ƙungiyar ya ci gaba da murza leda shirin tunkarin kakar wasa mai kamawa. Sun bayyana masa cewar a cewar bayanai don suna amfani da yayansa ne Inaki Williams. Ka san shi da Inaki yaya da ƙani ne na jini ƙwarai da gaske, babansa ɗaya mamansa ɗaya. To suna ƙoƙarin amfani da Inaki Williams ɗin ne su gamsar da ɗan wasan ya zauna a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club ya ci gaba da murza leda. Sun bayyana masa cewar zai murza leda a gasar cin kofin Europa a kakan wasa mai zuwa. Kuma za a murza wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa ne a kakan wasa mai zuwa a ƙasar Sifaniya a filin wasa na ƙungiyar wato San Mames. Kai ana maganan gasar cin kofin zakaru wa yake to wani gasar cin kofin Europa fi sabilillahi. Ha Ku bar shi ya tafi kawai, ku bar shi ya tafi tunda har kun saka kuɗin fansa da babu yawa a cikin kontraginsa shikenan. Yunus na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid shine ya riƙe wuta dangane da farashin ɗan wasan, a ƙara farashi, a ƙara farashi, har sai da ya je tilastawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club ta ƙara farashin wannan ɗan wasa. Ina ga maka dan shine je binciko tashin hankali, ni ban magani ba. An ce wai euro miliyan 100, euro miliyan 4 sun karu akan kuɗin fansa da ƙungiyar ya kamata a ce ta biya domin ta ɗauki wannan ɗan wasa, saboda yanayin yadda kasuwa ke, farashin ya ɗan ƙara tashi a cewar bayanai da suka fito ƙwarai da gaske daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ba fa a nan rikicin ya tsaya ba. Athletic Club tana ƙoƙarin gamsar da shi tare da yayansa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tana ƙoƙarin gamsar da shi ya amince da ita da kuɗaɗe da suke da shi a hannunsu. An bayyana cewar tayin su mai kauri yana kan teburin Nico Williams a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Athletic Club din a daidai wannan gabar. Tayi ne mai kauri suka biya, na ga maka kuɗaɗe ne masu nagarta aka bayyana cewar sun miƙa wannan ɗan wasa za su dinga biyan sa a shekara. Shi yasa su ma suke da ƙwarin gwiwa cewa ƙungiyar ta wato PSG za ta yi ɗaukar sa kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Suna da ƙwarin gwiwa 100% na cewa za su gamsar da shi da wannan tayi na kuɗi da suka yi masa, ga kuma wato daman da suka bashi ya tattauna da mai horaswa Luis Enrique na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG domin ganin cewa ya fahimci abin da suke son su yi da shi, kofunan da suke so su lashe, da kuma ƙwallon wato yankin da suke so su mamaye a nahiyar Turai baki ɗaya, musamman gasar cin kofin zakaru da suke da mafarkin girgiza shi nan ba da jima ba a duniyar ƙwallon kafa kamar yadda bayanai suka nuna. Har yanzu rikici bai kare ba kan Nico Williams, PSG tana nan, Athletic Club tana nan, amma rahotanni sun bayyana cewa har yanzu Barcelona ita ma tana da ƙwarin gwiwa, saboda ita a sanin da shine dan wasan bai ba da dama wa kowa ba, kuma bai ɗauki kowa da muhimmanci ba sai ita ƙungiyar ta Barcelona, a cewar rahotanni da suka fito a wato ranar Asabar da ta gabata. Bayanan sun nuna cewa ƙwarai dan wasan har yanzu akwai tattauna da ta gudana tsakaninsa da jami'i, an kulle yarjejeniya, kuma wannan yarjejeniya tana nan, kuma Barcelona tana tuntuɓar jami'insa daga lokaci zuwa lokaci saboda kar ya zama da cewa an yi wani abu ba su sani ba, domin ganin cewa su san ga inda akalar dan wasan ta sauya a daidai wannan lokaci. Abin da na fahimta da wannan lamari shine gaba ɗaya ko hankalin dan wasan ya rabu daban-daban, kuma kamar ba shi da mashawarta da suka dace wanda za su ba shi shawara ya abin da ya kamata. Athletic Club tana nan a cikin wannan lissafi, 'yan wasan ta suna ƙoƙarin hure masa kunne. Barcelona ita ce ƙungiyar da take son danganawa, PSG kuma tana da kuɗin da take so ta shawo kansa. Hankalinsa ya rabu guri uku. Amma an ni ne shi abin da nake so zan ɗauka. Dan ɗan wasa inda ya fi so nan ne abin da yake kasancewa wanda ya fi masa alheri, saboda nan ne zai fi samun kwanciyar hankalin taka wasa. Ya ɗauki abin da yake so kawai shine abin da ya dace, kada ya tsaya yana bin wani bayanin maganan kuɗi ko maganan gasar Europa. Ga gasar cin kofin zakaru ana nan, wasu ɗan wasa shekara 17 suna buga gasar zakaru, kai kana 21 kana maganan ka zauna ka buga gasar Europa. Akan wani dalili ka manta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club, ka saka PSG a kwandon shara, ka tafi Barcelona kawai shine rufin asirinka, tunda ya zama da cewa sun riga sun buɗe dukkan wani hanya da ake buƙatar su buɗe domin ganin cewa sun ɗauki wannan ɗan wasa a cewar rahotanni da suka tabbatar daga sansanin ƙungiyar kamar da bayanan da suka tabbatar. Za mu zuba ido kan lamarin Nico Williams, wanda mun san tabbas magoya bayan Barcelona sun zuba ido a kansa, amma ni wani abu a cikin zuciyana yana gaya mun wannan yaro ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona zai ji a ƙarshe. Ƙwarai ko da gaske, ka san ba yau na fara faɗan abubuwa suna faruwa ba. To ni dai abin da nake ji a jikina kenan. Kawai yayi shiru da yana jin wannan hayaniyan gaba ɗaya, amma ƙarshe Barcelona za shi. Ni a watakila akwai wani abin da suke ƙoƙarin shiryowa ne da ƙungiyar shi sa ka ji ya shiru. Amma ni dai abin da nake gani Barcelona zai ji a ƙarshe. Za mu zuba ido akan lamarin mu gani a daidai wannan lokaci. Mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan gabar domin mu isar maka da sako mai muhimmanci, musamman idan kana fama da wani matsala na rashin lafiya a rayuwarka na duniya. Idan ka dangana wannan shago, insha Allahu da yardan Allah waraka za ta samu. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne, ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You, idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta, ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali.
Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba, kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi bankwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin sa na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi bankwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer, sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi ban kwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake Ana Ruwa Herbal Medicine a wannan mataki mu makale a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona, tunda fa ba a nan bayanan suka tsaya ba. Kungiyar tana shirin dangana ƙasar Amurka domin barza wasanni na wato shirin tunkarar kakar wasa mai kama wasanni share fage. Za ta tunkari Manchester City, Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan a ƙasar Amurka cikin kwanaki 10 masu zuwa kamar da bayanan suka nuna. Hansi Flick an bayyana cewa atisayen da yake yi ba wai ya zuba ido ne kawai yana kallon 'yan wasan suna buga ƙwallo ba. Yana amfani da wasu matasan 'yan wasa daga cikin karamar ƙungiyar ta La Masia domin ganin cewa sun shiga wannan gurbi na lamba 6 a cikin togar ƙungiyar ta Barcelona sun taka masa rawa. Ya fahimci cewa akwai matsaloli, komai yana iya faruwa, ƙalubale daban-daban a cikin sansanin ƙungiyar, shi yasa duka yake wannan lissafi. Tunda yana da tabbacin nagarta tare da ingancin wannan ɓangare na ƙungiyar ta Barcelona, wato wannan yanki na La Masia, menene laifi idan har an yi amfani da matasan 'yan wasa an kuma ba su dama? Wataƙila a samu wani ɗan wasa matashi mai nagarta da iya ƙwallo zai iya cike wannan gurbi, kamar yadda 'yan wasa irin su Lamine Yamal suka fito daga cikin wannan karamar ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan gabar. Bari mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance, wane ne za a fito da shi domin ya cike wannan gurbi. Kazalika Victor Roque da ƙungiyar take so ta cefanar da shi a wannan mataki, an bayyana cewar dan wasan hankalinsa har yanzu ya fi karkata akan shin ta ya za a iya gamsar da Hansi Flick ya zauna a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya taka rawar gani a cewar rahotanni da suke ci gaba da fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar a wannan matakin da ake. An bayyana cewar Barcelona so take ta cefanar da shi, wani Allah ma idan za ta ba da aro ta ba da shi da yarjejeniyar cewa a kakan wasa mai zuwa, ƙarshen kakan wasa mai kama wannan kasuwar musanyar ɗan wasa babba na gaba kenan, za su cefanar da shi ne akan kontragi na kyauta, kamar ko akan kontragi na kuɗi kai da za a biya domin ganin cewa an ɗauke shi. In suka ba da shi kyauta ai sun sha wuya wanda sallamar da shi, tafiyarsa kuma zai buɗe gibi a samu a cefano wasu a kuma yi musu rijista a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Victor Roque, ka haƙura kawai ka tafi, ba sa son ka, ba sa son ka sosai mako. A daidai wannan lokaci za mu zuba ido magalmarin ƙungiyar ta Barcelona da zai kasance da wannan matashin dan wasa Victor Roque, wanda tabbas ba shi da gurbi a cikin togar. Kaga idan ya fita shikenan sai Dani Olmo shigo da gurbinsa, tunda Nico Williams an riga an buɗe masa nasa gurbin, zai shiga cikin togar ya ci gaba da murzali da a daidai wannan gabar. Za mu zuba ido mu gani kamar yadda su bana shugaban magoya baya suka zuba ido tare da Ahmad daga ƙasar Algeria shi karan kansa da su baban gida Dida duka na ƙungiyar ta Barcelona da Babai Fida. Muna nan muna kallon ku, kuna kallon mu, wanda kuke fare shine rufin asirin ku, saboda Madrid sun riga sun kere ku a daidai wannan lokaci idan aka zo ga maganar matakin cefano sabbin yan wasa. Mu dangana sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, amma kafin sannan mu je shagon Bala Special Suya mu dawo domin ganin cewa mun gara nama mun ci mun samu kwanciyar hankali tare da rufin asirin ka maka bayani a daidai wannan gaba.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je.
Kwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewar akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu dangana sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, da duba da cewa Real Madrid kamar da ta faɗa ta riga ta kere ƙungiyar ta Barcelona da aka zo ga maganar cefanen 'yan wasa, tunda tuni ta gabatar da ɗan wasan ta na biyu a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa kamar yadda bayanai daga sansanin ƙungiyar ta Real Madrid suka tabbatar a hukumance. Ɗan wasa Endrick an gabatar da shi a matsayin sabon ɗan wasan Real Madrid shi ma kamar yadda ka sani tun a tsakiyar kakan wasan da ta gabata Madrid ta kammala cefanen wannan ɗan wasa aka kulle yarjejeniya da zaran ya cika shekara 18 ko 18 idan ba kuskure nake ba, tunda a 18 ne dama ɗan wasa yake da damar sanya hannu akan kontragi na farko a matsayin sa na ɗan wasan ƙwallon kafa a wato ƙungiyar farko. Endrick shi ma yanzu ya cika wannan mataki, ya dangana Real Madrid, ya sanya hannu akan kontraginsa a hukumance. An yi bikin gabatar da shi gaban magoya baya mutum 45,000 da suka dangana wannan sansani na ƙungiyar ta wato Real Madrid, suka kalli wannan gabatarwa da aka yi wannan ɗan wasa. Har zubar da hawaye lokacin da ake gabatar da shi kamar da bayanai suka nuna a wannan gabatarwa, duba da cewa dan wasan na ƙungiyar ta wato Real Madrid ƙwarai da gaske dan wasa ne wanda tabbas ya fuskanci ƙalubale a rayuwarsa idan har rahotannin da suka fito za mu yi la'akari da su a wannan mataki. Bayani shine Endrick ya bayyana cewa da ya ga mahaifiyarsa tana zubar da hawaye ne shi ma ya zubar tare da babansa dan sun yi kuka. An bayyana cewa dan wasan ya yi alƙawari ne tintintintini wa mahaifinsa lokacin da suke cikin ƙalubale da ukubar rayuwa, ya ce masa insha Allahu, in ne amfani da wannan kalma kenan tunda alƙawari ɗauka, ya ce masa to zai share musu hawaye, zai fito da su daga dukkan wani ƙalubale da suke fuskanta na rayuwa. An bayyana cewa a wani mataki ma 'yan gidansu Endrick ɗin nan, iyalansa, mahaifinsa da mahaifiyarsa gaba ɗaya tare da ƙannensa da yayunsa duka ba sa ma samun abinci su ci wanda zai ishe su. Wani lokaci abincin ma ba a samun sa gaba ɗaya, amma a haka ɗan wasan ya ɗauki wannan a matsayin abin da zai ƙara masa ƙwarin gwiwa kuma ya ci gaba da yunƙuri domin ganin cewa ya cika burinsa ya zama ɗan wasan ƙwallon ƙafa. Ba zama ɗan wasan ƙwallon ƙafan kaɗai a wannan mataki tsaya ba, tun daga shi yanzu ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Shi yasa abin ya kai ga mataki na gaba aka yi ta zub da hawaye a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid Santiago Bernabeu. Magana ya riga da ya ƙare ƙwarai da gaske. Irin wannan in ka kalli irin wannan labari za ka fahimci abin da yasa 'yan wasa wani lokaci suke zub da hawaye. Kamar mahaifiyar Kylian Mbappe ita ma in ka ji labarin da za ta bayar dangane da wannan lamari sai ka sha mamaki. Kwarai ku da gaske abubuwan suna da yawa, suna da yawa na rayuwa, amma wani lokaci in ka ci gaba da matsakaimi kana addu'a, in ka ga Allah ya taimake ka sai ka ga kai ga matakin da kai kanka ba kai tsammani ba. Tunda shi Endrick yana da mafarkin buga ƙwallo wa Real Madrid ƙwarai da gaske, amma abin da ya mai da hankali akai shine kawai ya samu ya zama ɗan ƙwallo kawai.
Mai nagarta wanda zai dinga samun 'yan kuɗaɗe masu kauri, yana kula da iyayensa, yana kula da yayunsa da ƙannensa. Gashi ba a nan ya tsaya ba, har matakin taka leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya kai. Amma wannan ba zai samu faɗi mu ki faɗan gaskiya ba. Shine kawai abin da zan gaya maka. Mun yi magana da Eliasin na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid bayan gabatar da Endrick. Yace mun shi billahi allazi bai gamsu ba. Wannan ɗan ƙwallon ba ɗan ƙwallon da Madrid za ta ce za ta ɗora wani fata mai ƙarfi a kansa ba ne na ciwar ga irin rawar da zai taka kuma biya buƙata a duniyar ƙwallon kafa. To bayani shine, ni ma na ga masa nake muna mataki ɗaya da shi. Ni har yanzu ban ga wani abu tattare da Endrick ɗin nan wanda zai ce mai eh, wannan ɗan wasa ne ƙwarai da gaske wanda nan da shekara 2 ko 3 zai taka leda ya kuma ci wani gurbi a cikin togar Real Madrid ba. Mun gan shi a gasar Copa America, wasan da suka buga na ƙarshe da aka kore su a wannan gasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Uruguay, sau ɗaya ba da ƙwallo aka taɓa naka kai taɓa ƙwallo dai a wannan wasan ma duka duka sau 9 ne ko sau 8 duka duka. Ba na so ya zama da cewa ranar bikin gabatar da shi ina shafa masa bakin fenti a wannan matakin. Mu rabu da shi da kuka da shi da mahaifiyarsa suka yi, amma abin da zan ga maka shine akwai sauran Endrick ƙwarai da gaske idan har yana son murzali da Real Madrid. Siyo ka daga wannan yanki na kudancin Amurka ba shine yake nufin cewa kana da tabbacin buga wasa a koda yaushe a cikin sansanin Real Madrid ba. Ko da Vinicius Junior da Rodrigo suka zo sun yi haƙuri kafin suka samu gurbin takali da na farko, wanda wannan lokaci da suka samu ya taimaka musu domin su gina kansu. In har shi ma zai amfani da irin wannan dama ya gina kansa, saboda yana da siffan ƴan ƙwallo tun da gashi yana da nauyi ƙwarai da gaske. Wannan zai tallafa masa a matsayin lamba 9 domin su yi damba da kyau da ƴan wasan gaba a wato karawar da Real Madrid za ta yi a wasanni daban-daban. In dai har zai iya gina kansa, ya inganta kansa, ya kuma samu nagarta, za a ci riban wannan dan wasa ƙwarai da gaske a wannan mataki. Amma dai a yanzu kam gaskiya da sauran Endrick, sai yayi aiki tukuru a sansanin atisaye kafin a samu wannan wato dan wasa da ake buƙata wanda zai murzale da a cikin sansanin ƙungiyar. Mun gan shi sanye da rigar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, riga mai lamba 19, wanda ƙwarai da gaske dan wasa ne shi wanda tabbas dan wasa ne wanda zai murzale da wa tawagar farko na Real Madrid a kakan wasa mai zuwa. Mu tsallake waɗannan bayanai, amma mu makale a Real Madrid kan dan wasa Kylian Mbappe. Kamar yadda ka sani dama Antonio Pintus ya ce ƙwarai Kylian Mbappe zai shirya tunkaran gasar cin kofin Super Cup, wasan da Real Madrid za ta murza fafutukar na neman lashe kofi na farko a kakan wasa mai kamawa. Ya bayyana cewa Mbappe zai je wannan wasa ne akan ganiyarsa kamar da ya bayyana. Yanzu dai gashi muna tunkaran watan Agusta, tabbas Mbappe yana dab da dangana sansanin Real Madrid ya hawa atisaye. Thibaut Courtois mai tsaron ragar ƙungiyar ta Real Madrid ya ba mu tabbacin cewa dan wasa Kylian Mbappe dan wasa ne wanda tabbas an sanya shi a cikin WhatsApp group, wato group na WhatsApp kenan na tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, saboda yanzu kan shi ma dan wasa ne ɗaya daga cikin su, kuma dole ne su masa maraba a wannan mataki domin ganin cewa ya ci gaba da tallafa ƙungiyar a filin wato wasa da kuma sansanin atisaye. Amma baka ji wani labari ba. An bayyana cewa Real Madrid sai da ta ji bashin euro miliyan 130 kafin ta samu ta biya kuɗin ɗan wasa Kylian Mbappe, kuɗaɗensa na garaɓasa da kuma albashinsa. Saboda a ranar 30 ga watan Yunin shekara ta 2022 da huɗu da muke ciki, lokacin da Real Madrid ta biya albashin ɗan wasanta, kuɗaɗen da ta samu a asusunta lokacin tana da euro miliyan 82 ne kacal. Euro miliyan 82, ina ga ko albashin ɗan wasan ma bai kamata a ce ya biya duka ba. To wannan ya kasance kuɗaɗe mafi karanci da suka kasance a asusun ƙungiyar ta Real Madrid cikin shekaru 20 da suka gabata. Amma dai duk da haka sai da suka ciyo bashin euro miliyan 130 suka sallami Mbappe, maganan kuɗaɗen garaɓasansa da maganan kuɗaɗen da aka biya domin ganin cewa ya sanya hannu akan contract wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da kuma albashinsa kamar da bayanai suka tabbatar. Kareji bayani kan Kylian Mbappe wanda yanzu yana shirin dangana sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Tawagar 'yan wasa da suke sansanin ƙungiyar a ranar Lahadin nan ne ake sa ran cewa za su dangana ƙasar Amurka domin murza leda a wasannin da ke tafi a gaban ƙungiyar. An bayyana sunan ɗan wasa Jesus Vallejo, wanda wasu rahotanni suka ce wai ba zai iya dangana wannan yanki ba sakamakon rauni da ya samu, amma ɗan wasan shi da kansa ya fito a shafinsa na X ya sa kafa shure waɗannan rahotanni gaba ɗaya, ya bayyana cewa lafiyarsa kalau kuma zai dangana wannan ƙasa ta Amurka domin ganin cewa ya murza wasanni shirin tunkarar kakar wasa mai kama. An bayyana cewa Jacobo Ramon sunan ɗan wasan mai shekara 19 da kuma Juan Martinez shi ma mai shekara 17, an bayyana cewa 'yan wasa ne wanda za su dangana sansanin atisayen ƙungiyar a wato ƙasar Amurka. Duba da cewar babu Eder Militao, babu Antonio Rudiger, duka suna hutu, shi yasa shi ma Jesus Vallejo za a ɗauke shi domin ganin cewa ya dangana wannan yanki.
Na ga an bayyana cewar ƙungiyar ta Real Madrid tana da fata mai kyau kan wannan ɗan wasa, wato Juan Martinez, wanda shine wataƙila ana iya bashi gurbin murzali da a cikin tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid a kakan wasa mai kama. Duk da wasu rahotanni suna alakanta ƙungiyar ta Real Madrid da dawo da ɗan wasa Sergio Ramos, amma rahotanni daga majiya mai tushe, musamman daga bakin Fabrizio Romano, ya sa kafa duk ya shure wannan rahotanni, inda ya bayyana cewa Ramos ba zai dawo cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ya dinga murza leda ba. Kazalika fatan su dai har yanzu yana kan wannan ɗan wasa Juan Martinez, kamar da bayanai suka tabbatar mai shekara 16 ne ko 16. Kwarai ko da gaske shine wanda ƙungiyar take ganin kakan wasa mai kama wataƙila daman sa ne, tun da gashi gashin sa shi ma irin na Ramos din ne, wataƙila an ba shi dama zai taka rawa kuma gamsar da mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Na yi magana kan Lamine Yamal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a kwanakin da suka gabata na cewa wataƙila Madrid na iya sayan sa. Bayanin shi ne ko abin da yake fitowa daga sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, kamar da wannan rahotanni da Yunus na ƙungiyar ta Real Madrid da kawo, shine akwai mu'amala mai kyau ne tsakanin Real Madrid da mahaifin ɗan wasa Lamine Yamal na ƙungiyar. Lamine Yamal ɗan wasa ne wanda mahaifinsa ya kasance ɗan gani kashe ne Real Madrid ne. Shi yasa ake tunanin wataƙila Florentino Perez na iya amfani da wannan dama domin ganin cewa ya gamsar da mahaifin, shi ma ya gamsar da ɗan wasan cewa ƙwarai danganawarsa Real Madrid shine rufin asirinsa. Amma an ce Florentino Perez ba shi da shirin yin amfani da wannan dama. Haka zalika shi ma ɗan wasan ya fi son ya ci gaba da kasancewa a cikin sansanin ƙungiyarsa ta Barcelona, ya ci gaba da murza leda. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kazalika mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan gabar a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, mu koma sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda Isa Mai Faci ya kira ni ina ga muku yana ta min jawabi, Arsenal ta gagara yin komai, amma dai Riccardo Calafiori ya zama tabbas ɗan wasan ƙungiyar ne. Tunda ya je birnin London ya yi gwajin sa na farko, ya dangana ƙasar Amurka, zai karkare komai a wannan yanki kafin ya zama na cewar a hukumance shi ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ne a daidai wannan lokaci. Arsenal tana ci gaba da shirin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, musamman baya da ɗan wasa Gabriel Martinelli, Gabriel wato Magalhaes da kuma Kai Havertz na cikin ƙungiyar ta Arsenal duka suka dangana sansanin ƙungiyar domin shirin tunkarar kakar wasa mai kamawa. Ai wasan matsalar shine a daidai lokacin da wannan faifan bidiyo zai sauka amma tashi a cikin sa. An kammala wasan tun da 1 dare ne wasan zuwa ƙarfe 3 kenan. Za a ce tun da awa 2 ne ƙwallon kafan ai. To in aka shafe wannan lokaci, daga nan kuma duk za a yi bugun da kasi mai tsaron gida a wasan, koda wata ƙungiya ta yi nasara ma dole ne, kamar da bayanai suka tabbatar. Kaga kusan atisaye kawai ake yi na shirin tunkaran kakar wasa mai kama, amma duk inda aka ce Arsenal za ta tunkari Manchester United, ka san akwai gwagwarmaya ƙwarai da gaske, magoya baya za su mai da hankali domin sanin shin yaya wannan wasa zai kasance. A cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United ma dai takaitattun bayani ne, nan ma shirye-shiryen ne kawai na tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, wanda kamar na ga maka lokacin da wannan PPV zai sauka an riga an tashi a wannan wasa. United dai an bayyana cewa tabbas ƙungiya ne wanda na ga mutane malam Dan Ashworth, Jason Wilcox da Umar Barada har sansanin ana atisaye suna filin atisayen ba. Komai da ake suna kallo, ina ga maka. Komai da ake suna sane da abu, har an tashi atisayen ma an bar su a filin wasan suna ta tafka muhawara a tsakaninsu, suna ta tattaunawa, suna tattaunawa. Allah kaɗai san me suke faɗa a wannan mataki, ko ba su gamsu da wani abu ba ne oho. Amma dai abin da zan tabbatar maka da shi shine na kalli Ruud van Nistelrooy yana shirin shiryo wani bala'i a cikin sansanin Manchester United. Manya yana ta kira na a waya bana ɗauka, na shiga aku. Na shiga ƙalubale, na shiga tashin hankali, manya na ta kira na a waya. Zai ce dan na ga suna bala'i ne ko bari Arsenal din sun ci kusa in neme ka, in ba su ci ko ba kuma kai zaka kira ni. Yawa kawai shine abin da zan ga maka. Amma bayanin shine na ga Ruud van Nistelrooy yana ƙoƙarin shiryo tashin hankali a cikin sansanin Manchester United. Naga wani atisaye da yake saka su suke na gaske wajen zira ƙwallo. Billahi lazi ɗan wasan gaba ne kawai ake shiryawa suna kai hari a junansu, ina ga maka ƙwallo ake buga da gaske da gaske, kuma ba maganan wasa, saboda an bayyana cewa wannan atisaye da akwai gasa sosai a cikin sa. Abin da Ruud van Nistelrooy ya shirya kenan a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Ruud van Nistelrooy an bayyana cewa ƙwarai da gaskiya mai da hankali domin inganta tawagar 'yan wasan gaba na ƙungiyar ta Manchester United, musamman ma Marcus Rashford. Ƙasar Rashford ɗin nan yana ɗaya daga cikin wanda suke zagin sa ba. Yaron yana da nagarta sosai, akwai iya ƙwallo, amma bai san lokacin da ya kamata ya dinga ba da harka ba ne. Billahi lazi dan Ten Hag shi da kansa ya bayyana cewa dan wasan yana da abin da ake buƙata domin ganin cewa ya sake zira kwallaye 30 kamar da ya kakan wasa na can baya da ta wuce, ba wanda aka kammala da bai ci ƙwallo da ya fi 10 ba. Yana da abin da ake buƙata domin ya ƙara irin haka a kakan wasa mai kama, wanda tabbas bayanin da naka aka yake. Amma matsalar shine ba ya faɗa baki ba ne, a aikata shine abin da ake buƙata a ƙwallon kafa idan ka dubi lissafin yadda ke. Za mu jira.
Mu ga lamarin yadda zai kasance kan ɗan wasa Marcus Rashford, wanda idan ana maganan abin da ake buƙata ne yanzu wajen horas da 'yan wasan gaba, United tana da dukkan abin da ake buƙata. Ga Ruud van Nistelrooy, wanda ɗan wasa ne wanda zai yi wuya a ce kai ɗan Manchester United ne baka san shi ba, ko ka san Manchester United baka san Ruud van Nistelrooy a shekarun da suka gabata ba. Duk 'yan wasan sun san shi ba sa'ansu ba ne. Ya ci dukkan abin da suke neman su lashe yanzu. Dole ne ko menene za a yi su fuskanci shi da idan girma. Ko da su rena Ten Hag ba su rena Ruud van Nistelrooy ba. Na gare ne hakan shi da kansa shi ma a cikin wannan sansanin atisayen. Ana ta ba da wuta ina gaya maka. Kai, ka ji tsoron Manchester fa, in dai har wannan atisayen yi aiki a rado akwai rikici. Kakan wasa mai kama billahi ladi. Amma bari mu ga lamarin yadda zai kasance a cikin sansanin ƙungiyar, wanda na ga su wato Faruk Maya sun riga sun riƙe wuta kan lamura inda suke ci gaba da tafiya a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United. Kazalika ɗaya ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Malam kamanta Pep Guardiola jan wuya ne. Komai shi ke kawowa dama kamar yadda muka sani, komai shine mafi akasarin lokuta za ga shi ke fara kawowa. Tun da zo ƙasar Ingila ƙwallon kafa ta canja ƙasar Ingila baki ɗaya. Kwarai ku da gaske. To yanzu naka ya kawo wani abu da yake ƙoƙari domin ƴan wasan su mai da hankali dan su tunkari kakan wasa mai zuwa ta hanyar da ya dace. Kwallo ne fa ya zo da shi, dan ka san akwai dokoki ne, amma da na kama maka wannan faifan bidiyo ka kalla a shafin YouTube din, ban san yi amfani da shi ba saboda ba ni na ɗauki faifan bidiyon ba. Kwallo ne ya riƙe a hannunsa sai ya dinga buga ƙwallon a ƙasa, ƴan wasan suna tafi. In har ya kai wannan ƙwallo bai buga ta a ƙasa ba, duk wanda ya tafa to ya zama da cewa hankalinsa baya wannan wuri, sai a fitar da shi. Haka aka ta yi duka domin su san menene abin da yake faruwa ne kawai, su mai da hankali ya zama da cewa hankalinsu yana kan ƙwallo kuma suna tare da ƙwallo ƙwarai da gaske. Pep kamar yadda ka sani ya bayyana babu wani sauye-sauye, babu maganar cefano sabbin 'yan wasa. Kashi 95 cikin 100 na tawagar 'yan wasan nan da su za su tunkari kakan wasa mai kama. Dan ya jaddada cewa idan dai ba wai Ederson ba ne ya bar ƙungiyar, gaskiya zai wuya su yi wani cefane a wannan kasuwa kuma biyu yanzu. Dan Ederson din ma mun ga bayanai da suka tabbatar daga bakin Pep Guardiola na ya bayyana sha'awarsa karar a filin cewar yana buƙatar ɗan wasan ya zauna ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Shi ma yana ƙoƙarin amfani da irin dabarun da ya amfani da su lokacin da ya ajiye Kyle Walker a cikin sansanin ƙungiyar. Na ga shi ma an bashi kambun kaftin wasan da ƙungiyar ta Real ta wato Manchester City lokacin da suna shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan ne da tsakar dare. Ka san ni ba zan iya kallon ƙwallo kafin maka faifan bidiyo ba. Billahi da ƙwallon da ya wuce ƙarfe 11 kan su je su buga su ma sharhin daga ba babu dole kuɗi da gaske babu dole. Pep Guardiola shi da kansa ya bayyana cewa to fa a wannan mataki, yau a wannan mataki babu wani bayanin da isa ce ya rufe ƙofa domin sabunta kontragi sa a Manchester City. Ya ce ƙofar sa a buɗe take, yana shirye domin ya sabunta kontragi. Kuma bayanin da yana cewa lokacin sa ya zo ƙarshe a cikin sansanin ƙungiyar shine bai isa ya maimaita wannan shekaru 8 da yi a cikin sansanin ƙungiyar ba, shi yasa ya faɗa haka. Shekara 8 ɗin da ya yanzu bai isa ya maimaita su ba, kawai an wuce an wuce. To fa tabbas da yiwuwar zai iya ci gaba da kasancewa ƙungiyar, tunda a jawabin da ya bayyana yana so ya zama mai horas da 'yan wasan Manchester City a gasar cin kofin Club World Cup na shekara ta 2025 har sau 4 ya bayyana haka. Yace zai so ya kasance a wannan sansani, zai so ya kasance shine mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Pep zai sabunta contract sa Manchester City kawai ina ga maka. Dan ya ce wai sai ya gana da chairman ɗin ƙungiyar da wani ne da wani, duk maganan banza ne. Zai zama mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ne kawai har kakan wasa mai zuwa ya ci gaba da tallafa mata. Amma dai akwai rikici ƙwarai da gaske, Arsenal dole ta koma kasuwa ta inganta toga, an ba haka ba akwai aiki. Ya bayyana cewar zai gana da Txiki Begiristain, duk da cewar a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa Txiki Begiristain baya kiransa ko kaɗan a waya, kiran da yake masa da kaɗan kaɗan ne kawai, jifa jifa ne, saboda kasuwan gaba ɗaya hankali a kwance ke, babu dogon magana, babu kuma tashin hankali a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City kamar da mai horoson ya bayyana. A wace sai ku kwantar da hankalinku, ba maganin cefane a wannan kasuwa ƙwarai da gaske, cefane an riga an kammala ta, sai dai ku tunkari tauga. Ai dama ka san fitattun masu rusun ba su ka wani cefanen banza da wofi ba. Billahi lazi sharban da gasiri ta sai wani ɗan wasa huɗu biyar ma a kasuwa guda. An daɗe yayi, an daɗe sun riga sun gama abun. Kawai da ake buƙata shine in kana da ɗan wasa ɗaya da zaka siyo ya tallafa maka ne kai ka ga mataki na gaba shikenan. Kuma sun sai Savio nan, magana ya riga da ya kare. Na ga maka ni na fi so ma mu zuba ido akan Matheus Nunes da kuma Mateo Kovacic, abin da za su yi a wannan kakan wasa mai zuwa. Dan na san Pep akwai abin da yake shiryawa, ka rabu da wannan mutum, yana da mugun hatsari na ga maka. Kai mu karkare ta a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Kwarai ku da gaske, dan a Liverpool din ma dai wasanni suke murza ƙwarai da gaske, kuma sun riga sun fafata wasan da suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis da ci ta mai ban haushi. Kafin mu dubi wannan wasa ko abin da zan gama shine akwai rikici. Dan na gano Trent Alexander-Arnold yana sanya hannu akan rigar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Billahi wani yaro ya zo masa da riga, dan kasan suna hutu tare da Bellingham.
Wani yaro zo masa da riga Real Madrid ya sanya mata hannu akai. Ka gane cewar Barcelona, wai Barcelona, Real Madrid sun shiryo abin da suka shiryo. Liverpool, ku bi a hankali, akwai matsala, ku bi a hankali. Yawa, ku dinga zuba ido kan wannan dan wasan, kuna na yin wani abubuwa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, wannan wasa da suka samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Betis da ci tak mai ban haushi, sun mamaye wannan wasa ƙwarai da gaske. Conor Bradley na ga maka ya cire aiki dan babu lamba 9 ne ma kawai da sun ci ƙwallon da ya ɗaya, tunda Dominic Szoboszlai ne ma zara wannan ƙwallo, amma ga ƙwallon da Muhammad Salah ya bashi ne. Ka manta, idan ka iya ka iya ne kawai da shi da kini. Akwai abubuwa da dama da ka kalla a wannan wasa zaka san cewa akwai ƙwarin gwiwa shirin tunkaran kakar wasa mai kama a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Akwai abubuwa masu kyau gaskiya. Dan 'yan wasan kaman 'yan wasan Liverpool din sun fi na Chelsea fahimtar abin da ake so su yi, shine kawai abin da zan gaya maka. Da akwai lamba 9 a wannan wasa da sun samu nasara, saboda Conor Bradley ina gaya maka ya cire aiki. Ai ko yau Trent ta bar Liverpool ma ba damuwa. Conor Bradley zai iya ƙoƙarin sa domin ya cike wannan gurbi da ɗan wasan zai tafi bari a cikin sansanin ƙungiyar. Amma dai akwai sauran aiki gaskiya a gaban mai horaswa, wato Arne Slot, sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool. Liverpool dai an bayyana cewa tana shirin yin tayi ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta, wato menene sunanta ma? Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United kan ɗan wasa Anthony Gordon. Tayin dai an bayyana cewa tayi ne wanda ake tunanin za su saka 'yan wasa a ciki domin tayin ya nauyi, amma rahotannin dai sun bayyana cewa ƙungiyar ba ta yanke hukuncin farashin da za ta sanya domin ganin cewa sun gamsar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle ta ce far mata da Anthony Gordon ba. Gordon idan ya zo wani gurbi zai buga? Luis Diaz da ake yana gabansa ko Luis Diaz sa waye ne? Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattauna. Kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.